Jibril, Mika'il, Azra'il da sauransu alaihi salatu wassalam, su ma ba daidai suke ba. Fasiddiqu thumma dhuru an ya fi kowa a cikin waɗanda ba waɗanda muka ambata a nan ba. Thumma dhun nusuk, sannan ma'abucin ibada da aiki shine Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Fa Uthman yalihim Haidaru, sannan Uthman, sannan Haidar. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kalmar Haidar tana nufin al-Asad. Al-Asad yabo ne in aka siffanta namiji da zaki, yabo ne ko ba yabo ba ne? Sannan ya ce maka warattibi sittata baƙil ashara, ka kawo guda shida ka haɗa da huɗu sun zama 10. Suwaye? Su ne waɗannan bayin Allah da Abdurrahman ibn Auf ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, isnaduhu sahihun, ya ce Abubakar fil janna, Abubakarin fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Talhatu fil janna, wa Zubairu fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, wa Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Isnaduhu sahihun. Waɗannan su ne shaida daga bakin mai ita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan suna aljanna. Allahumma ja'alna minhum. To kaga a nan wa aka fara ambata a cikin 'yan aljannan? Daga shifa, daga shifa, daga shifa. To kun ga idan mutum ya ware wasu daga cikin waɗannan ya ce baya yi da su, to ya shiga uku. Kuma abun bakin cikin ma sai ya ware waɗanda suke na farkon. Kuma waɗannan fa ba su kaɗai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu yan aljanna. Bilal baya cikin waɗannan. Amma Bilal kun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ji ƙarar takalminsa a gidan aljanna. Suna nan da yawa. Kun ji Aisha a nan? Kun ji Hafsa a nan? Kun ji Fatima a nan? To ba dukkan waɗanda suke yan aljanna ne aka ambata ba a wannan hadisin. A wasu hadisai an ambaci wasu daban, amma guda 10 a jere a wannan hadisin aka ambace su. Jama'a mun gane wannan? To za mu ci gaba. To, fa ahlu badrin fa uhudun fal bai'ati fasairul ashabi thumma al ummati. Yace fa ahlu badrin, daga waɗannan sai ahlu badr. Ina fata an gane, wato ku duba darajar mataki-mataki daga waɗancan guda 10 a daraja sai sahabban da suka je yaƙin Badar. Kuma mun sani yaƙin Badar wanda suka je sun kai 319 a riwaya, 319. Darajarsu ta bi darajar goman nan 'yan aljanna. Ina fata an gane.
Sannan fa Uhud, sannan wanda suka halarci Uhudu. Kun ga wanda suka halarci Uhudu, an ce mutane 70 suka yi shahada. An ce a cikin 70 ɗin nan 66 Ansar ne, guda huɗu ne Muhajirun. Mun gane jama'a? Fal bai'ati, sannan waɗanda suka halarci bai'atin Ridwan. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim waja'ala wa anzala sakinata 'alayhim wa athabahum fatahan qariba wa maganima kathiratan ya'khudhunaha, har zuwa ƙarshe. Ashabu bai'atir Ridwan, sai su daga waɗanda su kuma ahlu bai'atir Ridwan an ce mutane wajen 400,000 ne. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati, har zuwa ƙarshe. Fasairul ashabi, daga waɗannan kuma sai sauran sahabbai dukkansu. Mun gane jama'a? Thumma ummati, sannan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in an kwatanta ta da sauran al'ummomi da suka gabata, ta fi sauran al'ummar sauran manzanni. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Dawud, Annabi Ibrahim da sauran dukkan annabawa, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi su ko ta fi al'ummarsu daraja. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ku kenan al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, mun gane yadda daraja daraja take? Ashe kowa da irin darajar da Allah ya bashi, kamar yadda ya bambanta mu a rayuwa wurin samu da matsakaici da na sama da na ƙasa, ya bambanta mu wurin launi na jiki, ya bambanta mu wurin tsawo da gajarta, gashi nan dai. To haka ya bambanta mu wurin daraja. Wa fin nisa'i Maryamun fa Zahra fa ibnatu Siddiq ba'da al-kubra. Yace wa fin nisa'i Maryamun fa Zahra, a cikin mata kuma wace ce tafi kowa? Maryam. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Maryam binti Imran tafi kowa a mata. Ina fata an gane. Ita an ambaci sunanta ƙarara, an ambaci ayyukanta ƙarara, saboda haka tafi kowa a cikin mata. Fa Zahara, summa Fatimatu Zahara, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fabnatu Siddiqi, sannan yar Siddiqu wace ce? Aisha radiyallahu anha. Ba'da al-kubra, bayan mafi girman su. Wace ce mafi girman su? Nana Khadija. Me yasa aka ce mata mafi girman su? Saboda ita ta kai shekara 40 ma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Shi ko yana da shekara 25. Mun gane? Kuma Allah ya nufe da aifa masa 'ya'yan nan duka banda Ibrahim. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da Khadija, bai auri wata mata ba sai da ta rasu sallallahu alaihi wasallam. Ce ta so ni a lokacin da kowa ya ƙi ni, ta bani dukiyarta a lokacin da kowa ya hana ni kwabo. Radiyallahu anha kubra. Mun gane?
Wa khairu qarnin ma ata fihi an-nabi thumma thalathun ba'dahu aw aqrabi. Yace wa khairu qarnin, mafificin tsara, ma ata fihi an-nabi, tsaran da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a ciki ƙarni, thumma thalathun ba'dahu, sannan ƙarni uku bayan ƙarninsa, au aqrabu, ko kuma mafi kusa. Ma'ana ƙauli biyu ne a nan. Wasu ka ce ƙarni biyu ne bayan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba uku ba. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kaga daga karninsa sai na biyu sai na uku. Ina fata an gane. Wasa'iru sahabi udulun kummala kummalu wa ma jara min harbihim mu'awwalu. Wa khairu sahabi, mafifita, wato sa'iru sahabi, sauran sahabbai gaba ɗaya, udulun kummalu, dukkansu adalai ne cikakku. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkansu adalai ne, cikakkun adalai. Kun ga idan an zo a shaida a kotun musulunci, kafin a yadda ka yi shaida sai an samu waɗanda suka tsarkake ka cewa ka cancanci yin shaida, kuma sai sun yi lafazi guda biyu ba ɗaya ba. In ka ce ina bin wane bashi, ka kai ƙara kenan. Alƙalin musulunci ya ce a kira shi, kai wannan yana bin ka bashi? In ya ce a'a, sai a ce to kai da ka ce kana bin sa bashi kana da shaida? Ya ce ina da shaida. Sai a ce kawo shaidan. Idan ya kawo shaida, kai da aka yi ƙara za ka lura da irin shaidar da ya kawo. Idan ya cancanci ya zama shaida, to sai an tsarkake shi, shi shaidar a ce adlun ridan, lafazi biyu, adali ne yarjejje, adali ne yarjejje. Sai a ce to an samu shaida ɗaya. Ka sake samo wani na biyu, shi ma wani ya tsarkake shi cewa adlun ridan, adali ne yarjejje. Sai a ce shaida biyu, to za ku yi shaida, ku yi shaida, bismillah. Idan da za a ce wanda ya zo zai yi shaida mai tsarkake shi ya ce adlun, bai ce ridan ba, to ba za a yadda ba, sai ya tabbata adlun ridan. Ina fata an gane. Kun ga adlun sifatun mushabbaha ce, ya fi a ce adilu ƙarfi a lafazin, saboda larabci yana da wato faɗin gaske. Adlun ya fi adilun. Shine sahibul asimiyya Tuhfatul Hukkam ya ce wal adlu iya nufin adilu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'ati al-insani. Wa zai yi shaida kamar yadda ya faɗa da farko, wa shahidun sifatuhul mar'iyya adalatun tayaqqudun hurriya wal adlu man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'ati al insani. Wa shahidun, kaga shaida na musulunci, sifatuhul mar'iyya, sifarsa a bar kiyayewa, adalatun tayaqquzun hurriya, adali faɗakakke ɗa ba mughaffal ba, yaqazatun tayaqquzun hurriya. Sai ya ce wal adlu man yajtanibul kaba'ira. Waye adali?
Mai nisantar kaba'ir. Wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira, kuma yana nisantar saga'ir ma fil ghalibi, fil ghalibi. Ba nan mai tsaya, wa ma ubiha wa huwa fil iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Kai abin da aka halatta ma in yana sukan mutunci, to adali baya yi. Halal ne, amma in aka ga kana yi za a ce kai ka duba wani, wallahi kuliya yake ci, kuliya, yana kama kuliya yanka, ya ce ba zai yi shaida ba. Gawa ne a tsakiyar kasuwa akan hanya, ya ce a zuwa masa ɗan wake na kaza, ya zauna yana ci yana zazzara ido akan hanya. Zunubinsa nawa? Ko ɗaya, tun da iya jin yunwa. Amma ya aikata abin da zai zubar masa mutunci a kotun musulunci, ba zai shaida ba, komai karatunsa. Wallahi na ji da kunne na a kotun shari'a a Katsina State, wani ya zo shaida ba hula a kansa. Sai wanda za a yi shaida a kansa ya ce, Allah shi gafarta malam, ban yadda da shaidar wannan ba. Sai ce, me da hujjarka? Ya ce iya yawo ba hula. Alƙalin musulunci ya ce, kai mai ƙara ka je ka sako shaida.
Ba wai je sawo hula ba.
A ya je sako shaida, ai ya zuga mutuncin ya zube, ai ba zai sako hula ba, ya sako hula kuma. Saboda mu a nan abin da yake zub da mutunci har da rashin hula. Haka ne? To kaji. To sai ya ce maka wa ma jara min harbihim mu'awwalu, ya ce abin da ya gudana, duk sahabbai adalai ne, abin da ya gudana wurin yaƙin da suka yi tsakaninsu mu'awwalu, abin yi wa tawili ne. Karka yadda ka aibinta wani, kowa ka bashi mafita. Shine ya ce maka abin da ya gudana bayan kashe Usman radiyallahu anhu da zalunci, Muawiya radiyallahu anhu da wanda yake tare da shi ya nemi cewa take a nemi fansa, tunda an kashe khalifa a nemi fansa kuma a rama. Amma shi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya ce shi kuma a ganinsa a zaɓi shugaba tukunna. Wanne ne ba kyau a ciki don Allah? Wannan ya ce a rama, wannan ya ce a yi shugaba tukunna. Mu'awiya ya ce a rama, Ali ibn Abi Talibin ya ce a yi jagora tukunna, saboda in an yi jagora ne zai yi umarni, kuma in an rama ba abin da zai faru tunda akwai shugaba. Kowa tunaninsa mai kyau ne. Sai malamai suka ce a nan Mu'awiya ya yi ijtihadi, ya yi kuskure, yana da lada ɗaya. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya yi ijtihadi, ya samu thawaba, yana da lada biyu. A cikinsu waye ba shi da lada? To kaga wannan ita ce tafiyar Ahlus sunna. Amma in shi'a sai su kama zagin Muawiya, la'anta iyaka. Ina fata an gane hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wanda ya ijtihadi ya samu daidai yana da lada guda biyu, ladan ijtihadi da ladan samun daidai da yayi. Wanda ya ijtihadi ya samu kuskure yana da lada ɗaya. Akwai mai zunubi a cikinsu? To akwai wanda ya cancanci zagi? To a lura da kyau, sun kai su yi ijtihadin, ba irin kutse ba, ‘yan kutse a kutsa kawai ko da ƙarfi sai ya yi ijtihadi.
Ina fata an gane wannan. Shine ya ce wa ma jara min harbihim mu'awwalu. A cikin risala ta Abu Zaid al-Qayrawan yana ce maka kowanne daga cikinsu mu nema masa mafita, ko ba ka ya ce ba? Karka yadda wal kaffu amma shajara bainahum. Idan ka zo ka samu abin da suka yi yaƙi, suka yi kaza, to ka kame. Idan akwai munasaba ta a faɗi abin saboda ilimi, to ba filin aibinta kowa ba ne. Sai ka ce kowa ya yi niyyar neman gaskiya, a wurin neman gaskiyarsa la'alla ya yi kuskure, sai kaza ya faru, wancan ma kaza ya faru. Jama'a, mun gane? Ba kai ne mai hukunta su ba, bare ka sa wani a wuta, wani ka sa a aljanna. Muna gane karatun nan, jama'a, da kyau? Allah taimake mu. Wa Malikun wa Ahmadun wa Shafi'i, Abu Hanifata al-imamu tabi'i. To aka gangaro, aka gangaro. Ku duba yadda wannan malami yake baiwa kowa darajarsa. Ya ce kaga wa Malikun, shi Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, wa Ahmad ibn Hanbal, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, Abu Hanifata, Abu Hanifa al-imamu tabi'i, limami kuma tabi'i. To dukka waɗannan zai faɗa maka abin da zai faɗa a kansu. Bari mu ɗauki na farkon da ya ambata. Jama'a, an samu hadisi daga magabata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tanqadi sa'atu hatta tudrabu akabadul ibli. Kiyama ba za ta tsaya ba sai an bugi hantar raƙumi. Idan za a yi wa doki ƙaimi, da yake shi kafi sani, ba gefe da gefensa ake bugu ba, ko da ƙaimin ko babu ƙaimin? Ka san ƙaimi kan ko? Wannan abin da ake ɗaurawa a ƙafa a dunduniya don a caki doki don ya tafiya. To ana bugun gefe da gefen raƙumi don ya yi sauri. Ƙiyama ba za ta tsaya ba sai an bugi hantar raƙumi min kulli nahiyatin ila alimil Madina. Daga kowane ɓangare na duniya sai an tafi gun malamin Madina an koyi karatu. Ya ƙulubuna ilmahu, suna neman iliminsa, shi alimul Madina. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana, a ina Imam Malik yake? Isharan nan da ya yi, tabi'ai da yawa sun tafi, har da Imamu Tirmidhi, sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin Imamu Malik ne, don ba wani malami da aka yi masa suna limamin Madina in ba Imamu Malik ba. Saboda haka kuma an yi hakan, an taho daga nahiya daban-daban an nemi ilimi a wurin Imamu Malik. Ina fata an gane. To kaga wannan shine Imamu Malik. Imamu Malik ya zauna yana ba da karatu bayan malamai masu ɗimbin yawa suka zauna suka tantance shi, suka ce je ka ka zama malam, je ka ka zama malam. To ni irin namu na yanzu, ko suwaye suke tantance su, su ce su Imam Malik ɗin ma ba kowa ba ne, ya tantance su? Oho, ka san wani malamin wallahi anguwarsu ma ba san shi ba, anguwarsu ma ba san shi ba. To sai ya ce waɗannan bayin Allah da makamantansu da muka ambata guda huɗu, ala hudan min rabbihim wa rahma, wal ikhtilafu ni'matun lil umma. Ala hudan min rabbihim, Suna kan shiriya daga ubangijinsu. Ba son zuciya suka rubuta ba, ba a iska suke ɗebowa abin a sama ba hujja ba. Ina fata an gane. Wal ikhtilafu ni'matun lil umma, sabanin da ake samu tsakaninsu rahama ce ga al'umma. Ikhtilaful umma rahma. Idan aka rufe ƙofa aka ce kowa sai yayi haka, to sai ka samu jama'a suna cikin kunci. Bari mu ɗauki aikin hajji a matsayin misali. Mutum ne ya daɗe yana tara kuɗinsa har Allah ya hore masa, ya biya, ya ɗauki lokaci, ya je aikin hajji, ya yi hajji da wahalhalun nan duka. Duk da ba a so a ce aikin hajji da wahala, kar ka hana wani tafiya, ba wahala. Wani ya je yana ta zagin ɗansa wai ya biya masa, ya ce ya san haka ne, so yake ya mutu ne. To amma akwai wanda kaga ya je ya dawo bai yi sha'awar ya koma ba. To me yasa? Waja'al af'idatan minan nasi tahwi ilai. Allah ne ya sanya zukatan mutane tana so, tuhibbu. Ka san kana da hawa yahwi, kana da hawa yahwa. Ɗaya so, ɗaya kuma gangarowa. Ɗaya so, ɗaya gangarowa. Kun gane jama'a ko ba gane ba? Wal ash'ari qudwatun muqaddamu, junaiduna tariquhu muqawwamu. Wal ash'ari Abul Hasan, Imam al Ash'ari, a ɓangaren ilimin tauhidi shine na Ahlus sunna. Qudwatun muqaddamu, jagora ne abin gabatarwa. Duk da cewa kun sani kowane malami da irin fannin da ya fi ƙwarewa. Idan ka ƙware a fanni kaza, watakila in ka shiga inda ba shi ba sai ka samu kuskure ko tuntuɓe. Saboda haka babu 100% sai maganar Allah da maganar manzonsa sallallahu alaihi wasallama da ta tabbata. Junaiduna tariquhu muqawwamu, Imamu Junaidu kuma hanyarsa madaidaiciya ce. Wacce hanya? Shi a nan shi kuma sufanci yake nufi. To kaga wannan akwai tuntube ko babu? Yawwa, an yi tuntube, an faɗi, an ji rauni. Allah ya ba da lafiya. Lil awliya karamatun la tunkaru, thumma du'a'u naf'uhu mu'athiru. Lil awliya karamatun la tunkaru. Waliyai na Allah, waliyai, ala inna awliya Allahi wala hum faqatilu awliya ash-shaytan, inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Awliya Allahi, don akwai awliya ash-shaytan. Lil awliya karamatun, awliya Allahi suna da karama, la tunkaru, ba mai musunta. A cikin malaman sunna ba mai musun karamar waliyan Allah. Thumma du'a'u naf'uhu mu'athiru. A fahimtar Ahlus sunna muke maganan nan. Saboda haka addu'a a fahimtar Ahlus sunna tana da tasiri. Da ba ta da tasiri, da Allah subhanahu wata'ala bai ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka a fahimtar Ahlus sunna addu'a tana ci. Laula du'a'ukum, ba ruwan Allah da ku ba dan addu'ar ku ba.
Imamu Muslim ya ruwaito ingantaccen hadisi: Man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Tab, dan adam a ce kai ta roƙonsa kullum. Wata rana in ka zo ko ƙasa kake ɗiba ka bashi, wallahi sai ya gaji. Ka san dai ƙasa ba tasa bace, kuma za ta ƙare ba ko? Yau ba ni da Allah ka ɗebi ƙasa ka bashi, ya sake da ba ni ka ɗebi ƙasa ka bashi. Ran nawa ga watan nawa za ta ƙare? Ba rana ko? Kuma tasa ce ƙasar? To amma wallahi wata ran idan ya sa ya dawo ya ce kai na gaji, ga ta nan ɗebi da Allah, haba haba ka da mai ɗebi da kanka. Haka ne? To saboda haka in ba Allah ba, ba wanda zai juri roƙo. Ɗan adam in baka roƙe shi ba murna yake ji. Amma Allah subhanahu wata'ala ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Wanda baya roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanda suke girman kai su ki roƙon Allah za su shiga wutar jahannama a kaskance, inji Allah. Allah tsare mu. Saboda haka jama'a mu dage da roƙon Allah, yana ci. Roƙon Allah na ci. Shi yasa mana ya faɗa mana ma hadisai masu inganci wuraren da ake roƙon Allah da lokutan da ake roƙon Allah. Daga cikin wurin da ake roƙon Allah akwai ɗakin Allah, masallaci. Daga ciki akwai Arafa. Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan akwai Ka'aba. A Ka'aba akwai Multazam. Ina Multazam yake? Daga Hajar al-Aswad zuwa ƙofar Ka'aba, wannan kusurwar ka yi saitinta ko daga nesa wurin karɓar addu'a ne. In ka hau dutsen Safa, wurin karɓar addu'a. In ka hau dutsen Marwa, wurin karɓar addu'a. Wurare daban-daban. Sannan a cikin lokuta kuma sulusun laili al-akhiri, sulusun laili al-akhir. Idan dare ya an raba shi uku, biyu sun wuce saura ɗaya, nan ne Allah yake saukowa saukowar da ta dace da shi. Ina mai nema mu bashi? Lokacin kana ina? Kayi barci kai biyu. Allah ya sanya mana lokacin mai daɗin barci kuma lokacin da zai karɓi addu'arka. Kai kuma ga ka da buƙata, ga mu da buƙata ba iyaka. Allah taimake mu. In Allah bai nufin baka, bai bari ka roƙe shi. Allah ji ga Marafan Sokoto, shugaban Izala, Abdurrahman Marafan Tambuwal, ya ce in Allah bai baka, bai bari ka roƙe shi. In ya barka ka roƙe shi, baka yake. Allah ya ba mu iko roƙonsa, ya biya mana bukatunmu na duniya da na lahira. Mun gane jama'a? Thumma du'a'u naf'uhu mu'athiru, wala nabiyya qattun untha yujtaba, wala abdun aw dhu ahatin qabla an-naba. Yace wala nabiyya qattun untha yujtaba, babu manzo da ɗai ko annabi a cikin mata da ake zaɓa, babu. Wala nabiyya qattu untha yujtaba, ba a taɓa zaɓen mace annabiya ba, don taklifin ya wuce nan. Annabi shine kwamandan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine liman, Annabi shine alƙali. Muna ji jama'a? To tunda aure yana cikin sunna, idan aka yi annabiya ta yi aure, za ta yi ciki wata ran Allah yadda. Haka ne? To idan yaƙi ya taso, kwamandan yaƙi tsohon ciki ko ta aihu jiya. Kuna ji jama'a? Hikima sai Allah. Wallahu alimun hakim.
Kun gane? Aw abdun, babu manzo bawa, don bawa mallakar wani ne. In aka sa manzo bawa, sai ya tayi zai yaƙi, ubangidansa ya ce ina son ka yi min wani aiki. Kuna ji? Aw ahatin, ko kuma manzo ma'abucin annoba, matsala, aha, kamar makanta, gurguntaka, rashin ji, aha. Ƙablan na ba, babu wannan kafin ma ya zama annabin, bare ma ya zama. Saboda haka ruwayoyi da suke faɗan cewa Annabi Ayyub ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama an jefar da shi a juji, tsutsa tana fita a jikinsa, wannan Isra'iliyat ne. Manzanni ba sa yin ciwo almunafir, almunafir, ciwon da zai sa mutane su nisance shi. Idan har annabi manzo zai yi ciwo da za a riƙa ƙyamarsa, ina wa'azi? Saboda haka Isra'iliyat ne waɗannan abubuwa. Kun gane jama'a? Luqmanu waskandaru laysa anbiya fi arjahil aqwali lakin awliya. Luqmanu Hakim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Luqmanun nan da al-Iskandar Zulqarnaini, dukkansu laisa anbiya, ba annabi a cikinsu. Shine fi arjahil aqwali lakin auliya. A cikin magana mafi rinjaye ta malaman sunna, ba annabi a cikinsu, amma waliyan Allah ne, rijalun salihun, auliya'ullah. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wal khulfu fil khadri shahirun munjali, amursalun am la, wa qila bal wali. Wal khulfu fil Khadir, Khadir sahibu Musa, Khadir, saɓani ya zo shahirun, shahararren saɓani, munjali kuma a fili, a mursalun, shi ɗin manzo ne, amla ko a'a, wakila bal wali, ƙauli ya ce ba haka ba, waliyin Allah ne shi ma. Jama'a, ya yi ko bai yi ba? To jama'a, in lokaci ya yi, in ma bai yi ba, to nan ne gun tsayawa, domin wannan shimfiɗar da muka yi yanzu ne za a shiga littafin. Waɗannan abubuwa ba su da alaƙa da harkar fiƙihu, ilimi ne na tauhidi da annabawa da sauran bayin Allah na ƙwarai, zai ƙare mu a cikin saninmu a ilimin tauhidi. Amma babu a ƙasa milmiyahi wa ma yarfa'ul hadath, yanzu ne za a shiga fikihu. Jama'a, mun gane wannan ko mu gane ba? Saboda haka in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za mu tashi a wannan babi a darasi na gaba. In akwai masu tambaya su yi. Na'am.
Akramakallah, nan da yake fabnatu Siddiq ba'da kubra. Nan kubra din ita ce a farko
ko kuma ko a baya? Malamai sun yi magana biyu. Ya ce fabnatu Siddiqi ba'da al-kubra. Idan ka ɗauki inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita ta da kansa, khudhu dinakum inda hadhihi al-humaira.
Ku riƙi nisfa dinikum, khudhu nisfa dinakum inda hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addini a gun wannan yar fara. Da wa yake? Aisha radiyallahu anha. Kuma muhadditha ce, a cikin mukfiruna ba mace ko ɗaya sai ita. To aka ce a'a, wannan mai bayanin nan ba'adal kubra ya bi ƙaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ita Khadija na Aisha tukunna, ala turidina an takuni sayyidata ahlil janna, sayyidata nisa'i ahlil janna, ba kya so ki zama shugabar matan gidan aljanna ba? To wasu sun tafi akan cewa Aisha ce farko sannan Khadija. Shi kuma wannan ya ce ba'dal kubra, sai an yi Khadija sannan a yi Aisha. Saboda haka magana ce guda biyu a gun malamai, kuma kowanne yana da wujatin nazarinsa. Ya kawo maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan Aisha, ya kawo maganganu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan Khadija. Saboda haka sai ka rinjayar da wanda ka ga ya fi rinjaye. Fahimta ce kowace an yaba ta iyaka. Ina fata an gane. To sai wa? Wa alaikumus salam.
Malam, tambaya ta akan abin da ya shafi ceto ne.
Ceto, eh, na'am.
Cikin littafi aka ce wa yashfa'u al-akhyaru min ba'di an-nabi fi mu'minin wa muwahhidin mu'azzabin.
Na'am.
A cikin littafi aka ce wa yashfa'u al-akhyar
Eh. Eh. Eh.
fi mu'minin mu'azzabin.
Eh. Eh.
Yawa, sai malam mai littafi ya yi sharha a kai.
Eh.
Ya ce wa kadhalikal mala'ika was sahaba wal ulama shuhada awliya.
Eh. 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 Gaskiya ne.
To malam, kamar yadda kuka karantar da mu, shahidai sun ainihin karkasu.
Eh.
Shahidai akwai nau'i na shahidai.
Eh eh.
Waɗanda suka mutu a filin daga kuma wanda ruwa ya cinye shi ma akan sa shi a To tambaya ta a nan shine, shi ma wanda ruwa ya cinye shi, shi ma zai shiga cikin masu ceto?
Eh. Eh eh. In ya zama mina salihina ba, ka gane? Saboda haka na da aka zo bayanin shuhada'u sai muka karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya ambaci wasu shuhada'u ba na ma'arakatul harbi ba, sai aka ce su sunansu shahidai na samun daraja, ba shahidai da ba a yi musu wanka, ba a yi musu sallah, ana zuwa a binne su ba, ba irinsu ba. Wannan sai shahidin da aka kashe shi a filin daga. Saboda haka idan sun kasance salihuna, ko da ruwan ne ya rantsar da su suka mutu, ko mabɗunu, ko ba haka ba, da sauransu, to su ma za su yi ceto. Kuma ceton da kowa zai yi da izinin Allah, man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Ba mai yin ceto a gun Allah sai da izinin Allah. Kowaye ma. Ina fata an gane. Yawa, ba wai mutlakan ba ne kai wane ka ceci wane. Saboda me? Saboda wanan bai yi shirka ba, bai yi kafirci ba. Idan ya yi shirka to shi kenan ba shi ba ceto. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Na'am, akwai wani? Alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan saɓani a karatun da muka yi kamar ya nuna cewa saɓani alheri a nan, amma akwai wanda kuma aka ce saɓani alkhilafu sharri.
Na'am. A'a, ai shabanin ba iri ɗaya ba ne. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabara illa alladhi lahu hazzun min an-nazari. Walaysa kullu khilafin jaa mu'tabaran. Ba kowane saɓani ne in ya zo za a yi la'akari. Yanzu misali, ka karanta da tauhidi, ba abota kowa sai Allah, ba mai ba da doka ta zama doka karɓaɓɓe a cikin addini Wanda Allah bai faɗa ba ya zama doka ta gaskiya sai Allah. Sai wani ya zo ya kawo maka sharuɗansa, ya ce an yi saɓani tsakanin malam wane da malam wane. To wannan saɓani ko lura ma da shi ana yi, ko kula shi ba za a yi ba, ya taɓa usulul dini. Amma furu'u to irin wannan a ce famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, ya ayyuha alladhina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum. An ce a'a, bi ɗin nan ita ce mahallin magana. Wai bi ilsaqiyya ce ko bi tab'idiyya ce? Wasu ka ce za'ida ce, wamsahu ru'usakum. Kamar yadda ka ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ai alaysa Allahu ahkamal hakimin. Saboda haka wanda suka ce ƙari ce, suka ce ai wamsahu ru'usakum kawai idan ka zo shafar kai gaba ɗaya ka shafa duka. Suka ce tabi'idiyya ce ta ba'd ce, wamsahu bi ba'd ru'usikum. Saboda haka idan ka zo shafar kai a wata mazhabar ko gashi ɗaya ko biyu ka shafa, shafar kai ta yi, saboda ya dogara da bi. To irin wannan ba zai taɓa usul ba kam, yawwa da sauransu. Na'am, na'am. Maganar karama, ai ba mu ce o karaman da aka faɗa nan, a malamai suna da karama. Akwai abu guda kamar haka, akwai mu'jiza, wannan ta annabawa ce, manzanni. Annabi Salihu alaihi salatu wassalam suka ce, Salihu in gaskiya kake yi, dutsen nan yayi naƙuda ya haifi raƙumi. Kaji yar ƙure, suna kallo suna ji dutse yayi naƙuda ya haifi taguwa. Kuma Allah ya ce to tun da kun nema to kar ku taɓa ta. Suka taɓa, aka halaka su. Mu'jiza. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi da Fir'auna da mutanensa masihirta da sandansa da macizansa, in ya jefa sanda sai ta haɗiye dukkan wannan igiyoyin nasa na ƙarya. Yawwa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa ubri'ul akmaha wal abrasa, zan warkar da wanda aka haifa da makanta, akmaha kenan, haka aka haife shi. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ce ga abin da ka ci a cikin ka ɗazu, tuwo ka ci, kuma sai ka ji tuwon ne, kuma ga ka baro saura na ɗumaman gobe mara kaza. Kaga ai ya kure ka, ya kamata ka yadda da shi cewa annabin Allah ne, mu'jiza sunansa. Karama kuma Allah yakan ba da ita ga bayinsa na ƙwarai waɗanda ba annabawa ba, su yi abu wanda ya saba wa tunanin sauran mutane. Ita kuma mu'ujiza idan aka yi ‘yar ƙure daga lokacin, in ba mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam khalida ta Qur'ani ba, to duk sauran mu'ujizoji sun ƙare daga lokacin da Annabi ya tafi. Amma mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tafi kowace ita ce Alƙur'ani. Baya nan yanzu a duniya, amma mu'ujizar ta Alƙur'ani ba wanda ya isa ya kawo misalinsa wannan hatashin alkiyama. To kaji bambanci, akwai irhas, akwai ihana, duk a jere suke. Ihana kuma za a baka wani abu ne don kaskanta ka da walakanta ka. Allah ya sauke. To dai wannan shine takaitaccen bayani akai. Akwai wani? Akwai wani? Na'am.
Karamakumullahu, a mukaddima inda yau gashi Allah ya samu ƙarisa, za mu shiga babin farko da yake magana kan abin.
Da kiran na Islam suka dogara da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba mana magana akan yan Shi'a ba.
Ai baka nan na faɗa. Jama'a, ban faɗa ba. Kai ka tambaya, na ce kai za ka tuna min ranar zan, amma duk mutane sun zo, kai kaɗai ne baka zo ba. Har da zan faɗa na ce to da akwai wanda ya tambaye ni, na ce zan ba da amsa ko baya nan, kuma na bayar. Eh, ya nemi ƙasar ko yawwa, zai ƙarfafa masa gwiwa, zai ƙarfafa masa gwiwa. Ina wani na ƙarshe ko?
Maganar karaman kan bata fito a fili ba.
Eh, to ka duba wannan littafin naka na gabanka, inda ya maganan karama din yana nan a ƙasa. Kenan za ka gane. In ka karanta kuma baka gane ba, sai ka tambaya. Na'am. Me? Oh, na ƙarshe ko? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan darasi na yau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abin da aka karantar da mu, Allah ba mu ikon fahimtarsa. Idan mun fahimta, Allah ba mu ikon yin aiki da shi. Malam, muna fata Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara wa ilimi albarka, Allah ya saka da alkhairi. To da mun zo matsaya irin wannan, saboda 'yan aikace-aikacenmu da muke gabatarwa, mukan gabatar da neman taimako wanda muke so jama'a su taimaka fi sabilillahi saboda gudanar da waɗannan ayyuka. A taimaka fi sabilillahi, a taimaka fi sabilillahi, Allah ya taimake mu. Sai dai 'yan agaji su zaga. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu. To, mi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda za su shiga jarrabawa, suna fata a sa su addu'a, Allah ya sa su zana daidai, su dage da karatu, Allah ba su nasara su zana daidai. Muna da bukatu iri daban-daban, Allah ka biya mana waɗannan bukatu namu. Muna da damuwoyi.
Kamar yadda wasu ka same mu ɗazu, matsalolin satar yara.
Na. Na. To.
Jama'a, mu taya juna da addu'a.
Na.
Matsalolin satar yara, wasu ɗazu sun same mu suna bayanin su ne aka saci 'ya'yansu ɗin nan aka sa a jarida. Yanzu gobe za su tafi da hukuma ta nan, za su tafi zuwa hukuma ta ina? Anambra. To an ce an samu yaran, har an ɗauki hotonsu an turo a WhatsApp da jaridu, za su je don su taho da 'ya'yansu. Allah ya datar da su. To jama'a, mu taya juna addu'a, wannan musiba Allah ya tsayar da ita haka. Sannan kuma mu faɗakar da mata a daina wasa da 'ya'yan nan, a bar yara su dinga fita ƙanana, don Allah a guji wannan. A faɗakar da mata duk inda aka yi taro, maza su faɗakar da mata cewa a lura da yara waɗanda za a iya aikansu. Idan zuwa makaranta ne, a haɗa su da babba su riƙa tafiya tare, su daina rabuwa, suna tafiya tare suna dawowa tare. Kuma addu'o'i da aka ce a riƙa yi in za a fita daga gida, to don Allah mu koya wa yara. Wallahi in aka koya musu suka riƙe, sai ka ga ni wa yara za a aike sai ce baki addu'a ba, sai ce ni na yi addu'a mana. Su sun saba in ka ce a yi addu'a, dama an koya musu in za a fita sai an yi addu'a. To don Allah a riƙa koya wa yara addu'o'in fita ɗin nan. Allah ya mana kariya, Allah ya kare mu, ya kare mana addininmu, ya kare mana ƙasarmu, ya kare mana jagororinmu. Na'am.
Mata ne suka fi shiga gidaje masu satar nan da hijabai. Yanzu biyun nan duk an gansu, an ce ma za a iya gane su.
To, yanzu da yake gobe akwai tafsiri na mata aure kusan Gombe ta Kudu dukkan ungoyin, to masu tafsiri ana ɗan ƙara tunatar da wannan a wajen tafsiran mata ɗin a sanya wannan.
Dukka ko ina.
Ko yawa, ko ina da ko ina da za a yi, muna fata a sanya wannan. Allah kuma ya mana mafita, Allah ya kama hannayensu. Idan masu shiriwa ne, Allah sa su daina. In ba masu shiriwa ba ne, Allah gama mana da su. Mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.